Cutar da kai, babi na 32. Haka duk ta yi ta rayuwar kunci da Harun, kullum Harun cikin gargaɗi yake mata da azabtarwa iri-iri. Gashi Allah ya yi ta da tsananin haƙuri da biyayya, komai tana yi masa. Wankin kayansa da guga da tsaftace masa muhallinsa saboda ta san yana da tsananin tsafta. Amma har lokacin babu wani ci gaba daga gare sa, don halin damuwar da take ciki bai sa ya saurara mata ba. Duk matsalar da za ta same ta ko 'ya'yanta babu ruwansa. Lokacin da cikin ta ya shiga wata 7, ciwon mara ya sa ta gaba, ta rasa gane kanta. Don haka ta yi tunanin zuwa gurin ciyaman wanda kusan yana taimaka mata a duk sanda wata matsala ta taso mata. Ya ba da kuɗi ta je asibiti, tana jin ɗumin kuɗi ta dawo daidai, ta ce babu wani asibiti da za ta koma. Gida ta shirya kayanta zuwa mahaifarta, tana fitowa daga ofis ɗin ciyaman bata sha wahala ba ta samu mota ta faɗa masa inda zai kai ta. Kai tsaye tasha suka nufa, ta shiga motar Benue. Tun cikin mota take fargabar abin da za ta tarar, farin ciki ko akasin haka. Tana sauka ta ɗauki drop ɗin mota zuwa unguwarsu. Tana kwatanta masa gidansu, sun yi tafiya mai nisa sannan ya ajiye ta inda ta kwatanta masa. Cike da sanyin jiki ta tsirawa babban gidan nasu ido wanda kusan ya fi kowane gida girma da tsaruwa a cikin unguwar. Tura ƙaramin gate ɗin gidan ta yi ta shiga, hawaye na zubo mata a lokacin da ta tuna irin kyawawan rayuwar da ta yi a cikin gidan tare da mahaifiyarta da 'yan uwanta kafin ta tsunduma kanta cikin soyayyar Harun. Tana shiga falo suka haɗu da ɗaya daga cikin masu aikin gidansu za ta fita. Kai wa zan gani haka, maraba da manyan baƙi, yau duk ta ce a gidan nan. Ganin yanayin dikta ya sa matar yin shiru tana kare mata kallo. Duk ta lalace, idan ba wani kyakkyawan sani ka mata ba, ba za ka gane ta ba. Cikin muryar kuka ta ce, Momi Joy, ina Momi? Momi tana bata kai ga karasa maganar ba sai ga Yama ya shigo ya dakatar da ita yana kallon dikta a wulakance. Momi Joy ta ɗauki jakar kayanta za ta shigar da shi ciki, Ema ya sake dakatar da ita. Ajiye mata jakar kayanta ki kama gabanki, sannan ya saki fuskar dakta. Ke kuma me ya dawo da ke gidan nan da waɗannan yaran? Don Allah yaya ka yi haƙuri ka bar ni rayu da ku tare da yarana. Ta yi maganar tana durƙushewa a gabanta. Kin san Allah muddin kina son rayuwa da mu sai kin mai da su gurin ubansu ko dangin ubansu, sai ki dawo ki ga yadda zan canza miki rayuwa, zan miki komai, zan baki kulawa fiye da ta farkon rayuwarki. Amma idan kika nace lallai sai kin rayu da waɗannan yaran, wallahi sai dai ki mutu cikin wannan wahalar dan baki ga komai ba. Kar ki ɗauka ba mu da labarin irin rayuwarki da kike, muna sane.
Muddin kina son ingantaccen rayuwa ki mayar da su ki dawo. Yana gama faɗar haka ya nuna mata ƙofar fita. Duk ta fashe da wani marayan kuka, haka Momi Joy shi kanshi Emma ɗin hawaye ne cike da ƙwayar idanuwansa. Da hanzari ta juya riƙe da hannunsa, duk ga Aliyu goye a bayanta, ga ciki, tana wani irin matsanancin kuka. Hakan ya sa hankalin Momi Joy ya tashi, ta dinga jin kamar ta nufi hospital ɗin da ake jinyar Momi ta shaida mata zuwan tilan ƴar tata, don ta san duk saboda ita take wannan cutar. A ranar duk ta juya zuwa Abuja, a galabaice ta shiga gida. Aiko da asuban fara ta haifi ɗanta ɗan wata 7, wannan karan sunan mahaifinta ta saka masa, Nanyak. Haka ta ci gaba da rayuwa haƙuri da Harun, don har bukkan yake kawo sabuwar budurwarsa Aisha da yayi. Duk ranar da ya san za su haɗu da Aisha zai sanar ma dukta da sharaɗin ta gyara masa ɗakin kuma ta yi waje da yaranta kafin Aisha ta zo, kuma kar ta yarda ta bar duk abin da ta san nata ne da na yaranta, babu musu za ta yi masa abin da ya buƙata. Haka ta yi ta masa na tsawon lokaci, ita kanta Aishar bata san yana tare da dukta ba, bari ta san yana da wasu 'ya'yan. Aisha na matuƙar burge shi duk da bai jin zai iya aurenta. Wannan kalmar kawai ya faɗawa Maimuna abokiyar halkallarsa ta haɗa shi da Aisha, don ta san ba iya burgewa kawai ba ne a ransa, har da soyayya. Ai kuwa saduwar farko iji ba zai iya rayuwa babu ita ba saboda wani yanayi da ya tsinci kanshi, bai taɓa jin daɗin da ya ji a jikinta ba. Ita ma haka ta ji, ta dinga zuba masa ihun daɗi tana kiran baba ƙarami, za ka aure ni, da yake sunan da ya faɗa mata kenan, don Allah ka aure ni, Allah ba zan iya rayuwa babu kai ba. Haka ta yi ta zuba masa sambatu iri-iri, ita kanta da fari bata so kula sa ba saboda sana'ar da yake, amma tunda
Tun daga lokacin ta ji ba za ta iya rabuwa da shi ba. Bayan shekara 5, Hajiya Kai na zaune a tsakar gidanta tana ƙoƙarin ɗaura sanwa ta ga shigowar dukta hadaran majaran riƙe da hannun yara biyu maza, ga na uku a bayanta. Tana ganin yaran gaban ta yi wata irin mummunar faɗuwa saboda tsananin kamar da yaran suka mata da ɗanta Harun. Barin farin wato Aliyu. Sanne da zuwa, ku ƙaraso ciki, barkanku da zuwa, ga guri ku zauna. Dukta ta kwanto goyon bayanta ta sauke tana haki saboda gajiyar hanya da ta kwaso. Ta zauna tana haki, shi ma yaron sakarin babu bambanci ko launin fata a tsakaninsu. Ta aika aka siyo musu shuga, ta kawo mata ruwa mai gauraye da Komaɗe wanda ta zuba shuga a ciki ta miƙa mata, sannan ta samu guri ta zauna akan tabarma kaba tare da kamo yaran ta zaunar da su kusa da ita, tana shafa kansu tare da basu kunu. Aiko tamkar suna jira suka dinga sha. A hankali dukta ta buɗe baki ta sowa magana cikin rawar murya. Sunana Benedicta, ni yar Binau ce, bana ɓoyewa Hajiya Kayi komai dangane da rayuwarta tare da Harin ba, da irin matakin da 'yan uwanta suka ɗauka a kanta har zuwa hukuncin da ta yanke wa kanta ta kawo mata yaran. Kuka Hajiya Kayi ta fashe da shi. Ta furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana sake maimaitawa, jikinta na wani irin rawa, gaba ɗaya tsigar jikinta suka miƙe tsaye, kanta kamar zai tsage gida biyu. Wani ya dinga wani irin bugawar da bata taɓa jin irinsa ba saboda tsananin tashin hankali. Da ƙyar ta sanya wa kanta jarumta ta ce, yanzu ina shi baban yake? Ta tambayi dukta, hawayen tausayinta na zubo mata, don duk rashin imanin ka sai ka tausaya mata. Muryar ta cike da tashin hankali ta ce, Murya cike da tashin hankali ta ce, yana garin Abuja tare da wata yarinya Aisha da ta zo daga Lagos. Gaba ɗaya idanunsa sun rufe a kanta, baya ji baya gani sai abin da ta ce. Ni ba son ta da yake yi mata ya fi damuna ba kamar yadda yake amsar yaran 'ya'yan cikinsa. Me ya laifinsu da zai dinga nuna musu kiyayya? Idan ni baya so na sufa jininsa ne. Ta karasa maganar tana zubar da hawaye. Hajiya Kayi ta yi shiru kawai tana sauraron ta tana nazarin ta cike da tsananin tausayawa, yayin da dukta ke kuka sosai tana tausayawa yaranta dan su ne abin tausayi. Yanzu Allah ya kyauta, Allah ya shirya mana zuri'a shiri na addinin musulunci. Allah ya sa ya gane, Allah ya karkato min da hankalinsa zuwa gida. Murmushin takaici duk ta yi bai idanuwan tana zubar da hawaye don ta san wannan dan nata da take yi wa addu'a yayi nisan da ba zai ji kira ba. Rayuwar duniya ce kawai a gabansa, babu wani zancen dawowa gida, don tun da take da shi bata taba jin ya buƙaci ganin iyayensa ko ƴan uwansa ba shi dai a rayuwarsa. Miƙe kafafu Hajiya Kayi ta yi, zuciyarta san babu daɗi gaba ɗaya, ta nemi natsuwarta ta rasa. Kai zaune take amma ita kaɗai ta san yadda take ji a zuciyarta. Wai ɗan cikin sa ya dawo haka, Allah ya shirya, ta sake furtawa a fili tana kammalawa. Jamila kira. Jamila, wai har yanzu bacci kike? Ki tashi mun yi baki. Kusan kira uku ta yi mata tana shafa kan Aliyu, sannan ta amsa tare da fitowa ta budikta da kallo da yaran. Kafin daga baya ta yi musu sannu ta durkusa a gaban Hajiya Kayi da ke ci gaba da shafa Aliyu. Tunda ta ɗaura idanunta akan yaron ta ji sun shiga ranta, amma soyayyar Aliyu daban ta ji a zuciyarta. Kwatankwacin wacce take wa ubansa ne, saboda shi ne ya ɗauko komai na Harun ɗinta, babu abin da ya bari. Ɗaura masa abinci Jamila ta yi magana zuciyarta cunkushe da baƙin ciki. Sauƙinta ma mijinta baya raye, da ta san tashin hankalin da za a fuskanta sai ya fi wannan, dan ba zai yarda da yaran ba. Tunda ubansu ma ya haramta masa zuwa gare sa, bare wasu 'ya'yansa. Cikin sauri Jamila ta ɗaura abincin, dan ko ba a faɗa mata suwaye ba ta san suna da matsayi a gurin Hajiya Kayi. Bayan ta ɗaura ta dawo ta tsaya tana jiran karin ƙarin bayani kafin ta ce wani abu. Hajiya Kayi ta ce, kai ta yi wanka sannan ki yi wa yaran wanka kafin abinci ya nuna. Ta juya ta ɗauki bokiti ta isa bakin rijiya ta cika bokiti da ruwa ta nufi hanyar bayi. Tashi Rashida ki watsa ruwa kin je, Allah zai kawo mana sauƙin lamarin. Ta miƙe tsaye ta bi inda Jamila ta shiga tana maganar zuci. Wannan sunan ya zamo tarihi a rayuwata domin na bar musulunci har abada, duk da ina tsananin son addinin musulunci, amma dangina ba za su yarda ba. Jamila ta gama abinci ta zubo musu ta bar kwano a buɗe da miya ta kawo gabansu inda suke zaune akan tabarmar kaba. Ga abinci amma ku bari ya ɗan sha iska kunji, ta faɗa tana kallon fuskar Sadiq da Aliyu. Gida mata kai suka yi sannan ta nufi gurin randar ƙasa ta zuba ruwa a buta ta yi alwala ta soma ƙoƙarin gabatar da sallah. Ita ma Hajiya Kayi miƙewa ta yi ta yi alwala tana yi wa Harun addu'a a zuciyarta. Bayan ta idar ta daɗe zaune tana addu'a da tunanin duniya. Bayan sun gama cin abinci sun huta, Hajiya Kayi da kanta ta sake yi musu wanka ta sauya musu kaya sannan ta yi musu shimfiɗa tare da ƙulla musu gidan sauro suka kwanta. Amma ita da dukta suka kasa kwanciyar, suna zaune yayin da hannun Hajiya Kayi ke riƙe da mafeci tana masu Aliyu fifita don su samu damar rintsawa. Shiru gidan baka jin motsin komai sai na tsuntsaye. A hankali zuciyarta ke ayyana mata abubuwa da yawa. Da akwai network a garin da babu abin da zai hana ta kira tilan diyarta ta sanar mata da halin da 'yan uwanta yake ciki. Ta dinga jin kamar ta fice a daren ta je inda suke samu network ta fara shaidawa yaranta maza. Sai dai wani ɓangare na zuciyarta na gargaɗinta akan aikata hakan domin komai zai iya faruwa. Gara ita Saliha za ta fahimce ta akan mazan, dan matsalar mace sai mace, ita za ta kawo hanyar gyara saɓanin mazan. Ranar dai bata samu isasshen bacci ba har garin Allah ya waye da safe.
Ita ce da kanta ta yi wa yaran wanka, duk da Jamila na cewa ta bar su za su yi musu, amma sam Hajiya Kayi ta ki. Sosai ta dinga ba su kulawa da jikinta da aljihunta har suka yi kwana 2 suka saba da ita sosai. Tana nuna musu ƙauna da kulawa fiye da tunanin mai karatu. Har zuwa lokacin babu wanda ya san da zuwan Dakta a cikin 'ya'yanta sai Jamila, hatta mutanen gari ba san takamaiman abin da ya kawo Dakta ba. Sai dai duk wanda ya ga yaran sai ya dasa ayar tambaya a ransa. Abunka ga ƙauye kafin ka ce mai tuna an soma gutsuri tsoma. Cewar Harin ya yi wa yarinyar cikin shege ne ba ta hanyar aure ba aka kawo wa Hajiya Kayi shegun yaran da aka haifar masa. Wannan kalmar ita ce tafi komai ƙona wa Hajiya Kayi rai, ta dinga jin haushin mutanen bisa rashin dalili. Sai dai babu yadda ta iya tunda ta san gaskiya suka faɗa. Duk wanda ya tare ta da maganar kuwa cewa take ƙarya ne, 'ya'yan sunna ne ba shegu ba. Ranar da duk ta cika sati 2 a ƙauyen Ilo ta soma shirin tafiya Benue, sai dai zuciyarta ta yi rauni sosai. Na haka ta sanya yaranta gaba da ke kwance a kan gadon. Hajiya ta yi tagumi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Tsawon lokaci ta ɗauka tana kallon su cike da tausayawa, sannan ta miƙe ta fito hannunta riƙe da jakar kayanta inda ta iske Hajiya Kayi tsaye a tsakar gida. Zaune akan kujera ta ƙarasa ta durƙusa a gabanta, muryarta a raunana ta soma magana. A yau zan bar garin nan, amma ban san me zan ce akan zaman yara na a gurinki ba. Sai dai na bar komai a hannun Allah da hannunki, dan na san zaki yi abin da ya dace a kansu. A ɗan zaman da na yi da ke na fahimci yadda yake son Harun, kuma hakan yasa kike jin ƙaunar yaran nan. Ina da tabbacin zaki so jininsa fiye da shi da kika haifa. Amma duk da haka zuciyata na cike da rauni da alhinin rabuwa da yarana. Ta goge hawayen da suka gangaro bisa kuncinta, sannan ta sa hannu ta ciro farar envelope wanda ta yi tanadin shi domin bata. Ta mika mata. A matuƙar tsoraci Hajiya Kayi ta ce, menene haka kike yi? Ba zan amsa komai daga hannunki ba. Waɗannan yaran dole ne na ɗauki nauyinsu. Kar ki damu, zan kula da su kamar yadda zan kula da kaina. Na yi na wasu ma da ban san su ba, bare waɗannan da suka kasance jini na kuma daga ɗan da na fi so a rayuwata. Kar ki wulaƙanta ni ta hanyar bani waɗannan kuɗaɗen da babu abin da za su man sai ƙarin baƙin ciki. Ba haka nake nufi ba Hajiya, na fahimci yadda kike jin sa a zuciyarki. Ba na baki kuɗin nan don kulawa da rayuwarsu ba ne. A'a, wannan kuɗin na su Sadiq ne, saboda za su buƙaci siyan sweet da wasu abubuwan yara. Ki siya musu abin da suke so daga hannun mahaifiyarsu. Don Allah ki amsa ki ajiye musu a gurinki. Ba ni da wani abin da zan ba su. Ta yi maganar cikin zubar da hawaye. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 33. Ba fa zan amsa ba, duk abin da suke so zan siya musu da kuɗi na, na faɗa miki zan yi musu komai muddin ina raye. Bai kamata ki damu ba. Tun da ke ma kin yi iyakar ƙoƙarin ki a kansu, zai fi kyau ki ɗauki hanyar komawa saboda nisan da ke tsakaninmu da inda zaki. Shikenan, na gode, bari na shiga na sake duba su. Ta ajiye jakarta ta buɗe ta ɗauko kyakkyawan diary ɗinta ta riƙe tana tunanin wa za ta bawa a cikin 'ya'yanta domin adanawa idan sun girma su fahimci halin rayuwar da ta yi da su. A hankali ta juya ta soma tafiya. Zuciyarta na ƙarfafa mata gwiwa akan ta bawa Aliyu. Har ta koma ciki ɗakin zuciyarta na rawa da bugawa, wanda zuwa lokacin tuni Sadiq ya farka yana zaune a tsakiyar gadon yana tunanin inda ta shiga ta bar su. Kar dai momi ta wuce ta bar mu a nan ne, ya faɗa haka a fili hankalinsa a tashi dan shi san baya ƙaunar zaman ƙauyen, gara Abuja sau dubu a gurinsa. Shigowar ta ya sa shi sauke numfashi yana dubanta, ta zauna a gefen gadon idanuwan tana kansa. A hankali ta sauko daga kan gadon ya tsaya a gabanta yana yatsuna fuskarta. Ta kamo shi jikinta ta rungume tsam. Fatan kayi bacci mai daɗi yaro na. Shiru yayi yana jin wani iri a jikinsa. Mummy, kamar akwai abin da yake son faɗa min tun jiya. Yes, I do my son. Na so na faɗa maka tun jiya, sai dai fargabar halin da zaka shiga kai da kannanka ya hana ni furtawa. Amma yanzu ya zama dole ka sani ina son komawa gurin ƴan uwana da mahaifiyata domin ƙarasa rayuwata tare da su. Zan yi haka ne saboda bani da wata damar da ta yi saura mun baya ga komawa gare su. Tana cikin magana idanuwan ta ya sauka akan Aliyu, ashe shi ma ya daɗe da tashi, muskilanci ne ya hana shi miƙewa. Ta kai hannu ta riko hannunsa cikin nata ta miƙar da shi tare da kwantar da shi a jikinta tana shafa kwantaccen sumar kanshi mai taushi. Sadiq, kai ne babba, ka kula da ƙannanka da kanka. Ka ga dai irin rayuwar da mahaifinku yake yi da irin wahalar da muka sha a hannunsa. Ka jajirce domin inganta rayuwarku. Zan dinga kawo muku ziyara lokaci zuwa lokaci. Zan so ka ƙarfafa zuciyarka ka bambanta ta da ta mahaifinka. Za ku ci gaba da rayuwa a nan tare da kakarku.
Ku yi haƙuri da rayuwa yarana, zan bar ku a nan ne ba don bana son ku ba, sai don babu yadda zan yi, amma zuciyata na cike da matsanancin damuwa akan nisan da zan yi da ku. Abin da nake so da ku, ku ci gaba da zama a nan tare da kakarku, za ta kula da ku, za ta so ku fiye da babanku. Ta ƙarasa maganar tana rungume su a jikinta, tana jin kamar numfashinta zai bar gangar jikinta. Mummy, ni dai gaskiya kar ki bar ni a nan, gara ki maida ni gurin babana, ni ina son zama tare da shi. Ta yi shiru tare da sassauta rungumar da ta musu, ta tsara musu ido na wani lokaci sannan ta ce, "Kai ma Aliyu ka fi son zama da babanka akan grandma?" Yi saurin girgiza mata kai alamun baya so. "Na fi son zama a nan, karki damu momi, ki yi tafiyar ki kawai, idan muka girma za mu zo har inda kike a kankara." Ya furta muryarsa a raunane. "Really my boy, zaka zo guri na?" Ya gida mata kai alamun i, idanuwan shi suka yi rauro alamun yana son yin kuka. Kawar da fuskarsa gefe yana ƙoƙarin danna kuka, ta jiyo da fuskar sa gare ta. "Tsaya haka yaro na, kar ka ɓoye min damuwarka da kukanka." "No, mother, kar ki damu da ni. I really want you to go, zan ci gaba da rayuwa a nan." Shiru ta yi cike da tausaya masa don ta san ya faɗa ne kawai don ƙarfafa mata gwiwar tafiya. Amma yana da kulafucinta sosai ba kamar Sadiq ba wanda daman shi tana kallon tsantsar ƙaunar da yake yi wa mahaifinsa. "Ka gani ko Sadiq ƙaninka ya fi ka wayo da hankali, ku yi zaman ku a nan kun ji yarana. Allah ya yi wa rayuwarku albarka, kar ku damu za ku yi farin ciki a nan, ni ma zan dawo gare ku nan ba da jimawa ba da zarar na koma bakin aiki na. Al'amura suka daidaita zan zo na maida ku inda nake." Ta karasa maganar tana fashewa da wani sabon kuka. Suka soma rigirgen goge mata hawaye cikin tsananin soyayyarta. Suna cikin wannan yanayin Hajiya Kayi ta yi sallama ta shigo ta ɗauki Nanyak da ke bacci ta goya a bayanta ta ce, "Tashi shiga mota can za ta kwanta gore sai ki bi ta zai fi miki sauƙi." Babu musu ta miƙe tsaye jikinta na rawa, su ma jikinsu duk rawa yake, hawaye ne suka sake gangaro mata suka nufi waje. Da baya da baya ta dinga tafiya har ta bar ɗakin, idanuwan tana zubar da hawayen kewar yaranta. Jikin yaran yayi mungun sanyi, barin ma Aliyu da kana kallon sa zaka fahimci irin tashin hankalin da yake ciki. Duk da ƙarancin shekarunsa suna kuka, duk na kuka har da shashsheka. Hajiya Kayi ta rungume su a jikinta tana rarrashin su cikin harshen Zarma. Dan tun da suka zo shi take musu yayin da mahaifiyarsu ke musu turanci. Suka gangama Hajiya Kayi suna ganin mamansu za ta shiga mota suka zara jikinsu da sauri suna kallonta. Aliyu kam kana kallon yadda yake janyo numfashi da ajiyar zuciya da ƙyar dan har kana iya hango tashin hankalinsa a makoshinsa da ke lobawa yana tashi. Hawaye na gangaro masa zuciyarsa cike da bakin ciki, kuma tun a wannan ranar ya dasa wa zuciyarsa tsananin tsanar mahaifinsa a zuciyarsa. Baccin mungun hali irin nasa da za su rayu tare da mahaifiyarsu ko da kuwa ba za su ci ba za su sha ba, kasancewarsu tare zai fi dacewa akan nesanta juna. Duk ta kamo hannun Aliyu ta saka diary a ciki, "Ka yi masa adani tamkar yadda ka san zaka adana mamanka. Duk rintsi kar ka yi kuskuren rabuwa da shi domin shine rayuwar mahaifiyarka." Tana gama faɗar haka ta juya ta shiga mota. Bayan ta zauna ta yago tana kallon Aliyu da ke zubar da hawaye ta ɗaga masa hannu, "Goodbye," ta furta masa a hankali. "Mami, zan yi kewarki, sai dai zan yi ƙoƙarin ganin na girma da burin ɗaukar miki fansar abin da mahaifinmu ya yi miki. Kin yi haƙuri matuƙa, kin yi komai don ki rayu tare da mu, amma mahaifinmu ya ƙi baki wannan damar. Kar ka damu yaro na, just take care of yourself." Wasu zafafan hawaye suka gangaro mata. "Ka girma da zuciya mai kyau da ƙoƙarin inganta rayuwarku, kai da 'yan uwanka, kada ka zamo lusari irin mahaifinka. I will try mommy, kar ki damu zan zame miki yadda kike buri. Tana hawaye tana ɗaga masa hannu, su ma suna ɗaga mata hannu. A hankali motar ta soma tafiya, suka biyo motar da gudu suna kuka. Ta jiyo tana kallon su tana shashshekar kuka. "Ba zan taɓa yafe maka ba Harun, tunda kai sanadin raba ni da farin ciki na." Tana kuka tana tsine masa. "Na dinga tsine maka kenan a dukkanin shafukan rayuwarka, nadama da dana sani zaka yi su a lokacin da nadamar bashi da amfani, sai rayuwarka ta kaskanta a duniya. Sai ka ga kuɗi ka ce kashi da yardar Allah sai ka zama abin tausayi a idanun duniya." Har ta isa Benue hawaye bai daina zuba daga idanuwanta ba, tana shiga gidansu da mahaifiyarta ta soma cin karo a falo. Zaune tana ganin ta ta miƙe jikinta na rawa ta rungumo ta jikinta tare da zaunar da ita. "Daman zan sake ganin ki dakta, ashe idanuna za su sake ganin sanyin idaniyata, ina yaran ki suke?" Kuka take sosai a jikin mahaifiyarta. Ba tare da ba ta amsa ba, ta so mu je ciki diyata, mai ya faru da ke haka, ina yaran ki suke? Ta sake jeho mata tambayar. Zaunar da ita ta yi a bakin gado har lokacin kukanta ya ki tsayawa.
Hankalin Momi ya tashi, ki faɗa min idan wani abu ya same su ne. Cike da muryar kuka ta ce, babu abin da ya same su, na maida su gurin dangin ubansu, na dawo gare ku kamar yadda kuka buƙata. Nan nauyin ajiyar zuciya Momi ta sauƙi ta sake rungume ta, duk da bata ji daɗin hakan ba. Cikin kankanin lokaci 'yan uwanta suka samu labari ta mai da yaran, sun yi murna kuma kamar waɗanda aka yi wa albishir da rabin duniya. Washe gari aka gyara mata ɗakin ta, komai sabo aka saka mata. Emma ya amshi takardunta, kina son ci gaba da aiki a inda kika fara ko a canza miki? Duk yadda kuka yi, ta faɗa zuciyarta na tsinkewa cike da jin haushinsu a ranta, don duk abin da za su yi mata ba zai saka zuciyarta farin ciki ba, kuma baya gabanta kuma ba zai burge ta ba. Tunda duk ta koma gidansu bata samu kwanciyar hankalin da take buƙata ba, saboda zuciyarta na gurin yaranta. Gangar jikinta ne kawai a gidansu, ba ta cin wani abincin kirki. Duk yadda 'yan uwanta suka son kwantar mata da hankali, kwanciyar hankalin ya ki samuwa. Tun dawowarta yayyanta suka ji daidai, babu abin da ba su mata ba. Fannin sabbin sutura zuwa lafiyar jikinta, duk abin da suka san zai faranta ranta suna yi mata. Amma duk a banza take kallon abin, wani irin kallo take musu da ba su da matsayin makiyanta na haƙiƙa. Yayin da su kuma zukatansu ke cike da farin ciki, hatta mahaifiyarta na taya ta jimamin yaranta. Gaba ɗayansu sun hallara a falo har maman tasu domin cin abinci weekend, ita kaɗai ce ba ta cikin su. Emma ya dubi sauran yan uwansa ya ce, wai ina dukta ne? Tunda na shigo gidan nan ban ganta ba. Shiru Momi ta yi, sannan ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ɗakinta. Tana tsaye a jikin window ta yi zurfi cikin tunani yayin da zuciyarta ke bugawa fiye da sauran lokuta. Ta kai hannu ta dafa kafaɗan dukta, ta jiyo a hankali, idanuwanta cike da ruwan hawaye, jikinta sanye da riga fara mai gajeren hannu da wando jeans baki wanda suka yi matuƙar amsar jikinta, ta yi kyau sosai. Duk ɗiyata, ba na son zaman ɗakin nan da kike, kar wani ciwo ya sarke min ke, dan Allah ki saki ranki ki bani lokaci, zan san abin yi. Wani abin zaki iya yi bayan da haɗin bakinki aka raba ni da farin ciki na? Ki bari na ci gaba da kaɗaici na kaina a nan, dan ina buƙatar kaɗaici a rayuwata har sanda zan koma ga mahalicci na. Ina son yarana, amma yau suna wata uwa duniya cikin ƙauyen da babu wutar lantarki, babu network, babu ruwa mai daɗi. Kullum muhallin da nake, Momi, da kin ga ƙauyen da na baro su Sadiq, wallahi ke ma sai kin tausaya wa rayuwar su. Momi, ke uwa ce, kin san ciwon 'ya'ya, kuma kin san ina son rayuwa da 'ya'yana, amma na haƙura saboda farin cikin ku. Shiru ta yi, zuciyarta na tsinkewa. Take Momi ta ji nadama mara iyaka, ta janyo ta jikinta ta rungume ta tsam tana shafa sumar kanta. Ki kwantar da hankalinki, zan samar miki farin ciki nan kusa, amma ki zauna ki yi farin ciki tare da 'yan uwanki na zuwa wani lokaci. Kin san yadda nake ji a zuciyata ko Momi, da kike tunanin zan yi farin ciki alhalin bana tare da 'ya'yana? Na sani diyata, kuma zan taimaka miki, amma sai kin natsu kin fahimce ni. Ni dai ki min alƙawarin zaki dawo min da yarana nan kusa da ni, zaki sanya hannu cikin ba su kulawa. Ta riƙe hannun mahaifiyarta gam tana gunjin kuka. Da ƙyar Momi ta iya ɗaga mata kai tare da rarrashinta, sannan ta ɗan tsaida da shekar kukan da take, dan irin kukan da ba a son mai tarin damuwa yana yi ne, kukan daga ƙasan zuciya. Mu je falo cikin yan uwanki ki yi walwala. Ta yi saurin girgiza mata kai. Duk yadda Momi ta yi nace, amma ta ƙi yarda ta fita falon kamar yadda Momi ta buƙata. Ta kwanta lamo a saman katifa, hawaye na sulalo mata. Tana ji a jikinta nan kusa za ta bar musu duniyar gaba ɗaya a dalilin rashin 'ya'yanta. Jiki a sanyaye Momi ta koma falon, inda kai tsaye ta kasa zama ta wuce ɗakinta. Ganin haka yasa gaba ɗaya yaranta suka miƙe suka biyo bayanta. Tana tsaye a tsakiyar ɗakin rungume da hannuwanta, suka ƙaraso suka zagaye ta cike da matsanancin tashin hankali, kowannensu na ƙoƙarin tambayar ta damuwarta. Ta yi shiru tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Menene Momi? Suka sake haɗa baki gurin faɗar haka. Ina cikin damuwa kuma bayan da masu cire cikin damuwar nan sai ku, tunda ku ne silar damuwar gaba ɗaya. Tunda duk ta dawo gidan nan ba tare da yaranta ba take cikin damuwa da tashin hankali wanda nake ganin za mu iya rasa ta. Kar ku ɗauka ban san ciwon ta ba ne, kawai dai ina biye muku ne saboda gudun ɓacin ranku da matsayin ku na manyan 'ya'yana. Ta karasa maganar cikin kuka. Na san kuna iyakacin bakin ƙoƙarin ku akan kula da ita, amma me yasa ba za ku magance mata matsalar ta ba ta hanyar lamunce mata ta dawo da yaranta kusa da ita? In dai har da gaske soyayyar da kuke mata na gaskiya ne, to ku dawo mata da 'ya'yanta ta ci gaba da kulawa da su a matsayinta na uwarsu. Ina da tabbacin muddin tana tare da su za ta samu farin ciki, ruhinta zai samu salama, za ta karasa rayuwa tare da yaranta cikin farin ciki. Dukkaninku kuna tare da matanku da 'ya'yanku, sai ita za ku raba ta da yaranta. Idan wani abu ya samu yaranta a dalilin ku, ba za ta taɓa yafe muku ba. Ina umartar ku, ina ba ku shawara da ku amince ta koma ta dawo da 'ya'yanta.
Kusa da ita, ta miƙa musu hannuwanta, "Ku min alƙawarin za ku dawo mata da 'ya'yanta nan kusa, kuma ina son idan an dawo da su ku so su, ku ƙaunace su kamar 'ya'yan cikin ku. Ku maida su cikin addininmu na Kiristoci, ba za su ki ba, tun da yara ne har yanzu, za su dawo addininmu, mu ci gaba da rayuwarmu." Ɗakin ya ɗauki shiru suna sauraron maganar mahaifiyarsu. Emma ya kamo hannuwanta ya zaunar da ita a bakin gado, ya janyo ƙaramar kujera ya zauna a gabanta. Sauran suka ci gaba da tsayuwa. "Ki kwantar da hankalinki Momi, kin dai san baki da isasshen lafiya har yanzu. Kina ƙarƙashin kulawar likita ne. To kada ki bari wannan ɗan ƙaramin matsalar ya ɗaga miki hankali, ki ba mu lokaci za mu shawarta a tsakaninmu akan lamarin, idan zai yiwu a kawo yaran za a yi." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya bar ɗakin, sauran 'yan uwansa suka mara masa baya suka ɗauki matansu suka bar gidan. Har dare dakta bata fito ba, ta dinga hauka a cikin ɗaki, duk abin da ta ɗauka sai ta buga shi da ƙasa. Tana kuka a matuƙar firgice. Momi ta shiga ɗakin tana kiran sunanta. "Duk ta ne kuma ‘'ya'yana?" ya faɗa numfashinta na ƙoƙarin ɗaukewa. Momi ta rungume ta tsamkar, "Ki kashe ni idan kina ɗaga hankalinki irin haka, komai zai iya faruwa da ni, zan mutu na barki kafin ki mutu ki bar ni." Ta soma girgiza mata kai, "Ba za ki mutu ba, to ki daina wannan kukan." "Amsari Momi na. Na daina kuka, kar ki mutu ki bar ni." Cike da shisheka ta ce, "Ba zan iya rayuwa ba idan babu ke, dukkaninku kuna da muhimmanci a rayuwata." Kuka sosai Momi take kamar ƙaramar yarinya. "Don Allah Momi ki daina kuka, ta yaya kike expecting zan samu kwanciyar hankali alhalin ke kina cikin damuwa? Ina son ki, bana son wani abu ya same ki, ina buƙatar ki a raye, don Allah ki daina kuka." Na yi shiru, ba zan sake nuna damuwata a kan su Sadiq ba, na haƙura da su Momi. "Kar ki ce haka, ‘ya'ya daban suke a cikin zukatan iyayensu. Na yi miki alƙawarin zaki rayu da yaranki muddin ina raye." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.